Muri Michael.
Iye zana yi miki labari amma sai ki san mani goro.
Labarin da za ka faɗa mini ni ina jira ina sauraro.
Amma ladan nan nake so in na gama sai kin yi roro.
Ni ɗin taka ce in ka tuna kai ne gwani sauraro.
Hayya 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 hayya.
Hayya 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 hayya.
Me kenan?
Ka tara an tara ma. Wahala ba.
Shi yasa kai kutun kutun ka kashe wa 'ya aure.
To ke ma ya kamata ku haɗa ka da aboki.
Tafiya cikin nisa bisa cikin duhu, hankoro da zallamin burin abin da zai zama a yau shine ya tabaibaye shi.
Malamin makaho kuma bature.
Yin sama ya kaɗe mutum ba ku da amfani.
Yawwa shi ke na rijiya. A yawwa teku teku teku.
Bijimin kamfani cikin jerin ayyukan fina-finan Hausa, AUK Entertainment su suka yi muku zaɓinsa. Direba Makaho, muje zuwa.
Ɗauka ma za ka ci ko za ka buɗe min barandami ko kwarkwara.
To wallahi tallahi ba na son kamala.
In an yi nan shari'a nan to Abuja zan je.
Kina gama inda ki sai na aure.
A garin sauri na je na ɗauko mai ruwan zafi ban sani ba na bashi.
Wayo Allah wannan ne ba zigi ba ce ba zigi ba ce ba zigi ba ce.
To ba za ka tsira da gida ba.
Kake tsaye ka kewaya.
Labari Awwal Uba Kwakwatawa, tsaftace shirin Ahmad Ɗorayi. Direba mai nisan tafiya ga azababban take tutur ba shi kuma da sanin inda birki yake.
Bayanin naira yanzu shi nake san baku. Naira Zainab abu mai maganin sirkan zamani. Naira Zainab abu mai maganin matan zamani. Yanzu zamanin nan namu mai kuɗi shi ke da mutunci. In kana da naira ko ƙarya ka faɗa ta zauna. Amma in baka da naira mahaukacin kare ya fi ka. Yanzu zamanin nan namu kun ga ɗan azumi baba. Dan ba shi da naira in yayi magana a mutane sai a ce da shi yayi ƙarya ko ku a ce masa ɗan maulana ko a ce masa ya sha daga.
Direba Makaho, muje zuwa.
Waye zai sauka, mutum ɗaya ko dukan ku?
A mutum ɗaya ne.
Ai ka ga yadda wuri saboda ka san shi makaho ba gani yake.
Eh? To kwandakta, tsaye da shi.
Ni ma yadda haka suke yi.
Ya yi masa wanka da kashin shanu ganin tarin hadarin da ke sararin samaniya ya sa gatari ya datse masa. Shiryawa shirin Awwal Uba Kwakwatawa.
Abinda za ka yi yanzu, ita wacce ta dame ka sakata. Yalla wala ka sake ta.
Wallahi da garin nan akwai filin jirgi, na rantse da Allah can zan kai ka.
Wani filin jirgin?
Jirgin ƙasa.
Sai akan diga zai kai ni.
Wannan gashin baki naka ai gara ma ka aske dan bai da ma'ana.
Irin na lamarin gudu.
Direba Makaho, mu je zuwa.
Da Allah mota 'yan sanda nake so guda biyu. Yanzu yanzu.
Makaho mai kalacen nasara sai dai rashin ta aure shi. Ya fita can sun ya mutsa shi, ya shiga can sun doke shi. Ba ta umarnin shirin Nura shirin.
Yawwa oga, lalle oga na yadda ko jirgin sama za ka iya tuka.
Kai na fa a barikin soja ma ba kowa yake da irin kaina ba. Karanto mini burki.
A oga, burki ai yana littafi na biyu.
Me yasa baka ɗauko ba?
Ai kai kace ɗauko na ɗaya, littafi na ɗaya gaba.
Direba Makaho, mu je zuwa.
Kuma gashi tun safe nake zaune a nan kusa a nan a gaban ka.
To ai ciwo ne, kuma ma san ciwo ne ba
To amma ai wannan rakin shine ba a so.
Raki.
Amin.
Allah da ma Allah zai tashi ka faɗa ka karɓa abin ka da hannunka.
Yanzu baba duke ta karɓa fa ba mai gari. Kuma ba tare da kai da wani ba ma. Nan ina.
A hankula za ka yi masa.
To yanzu ku za ku iya wannan irin abin da ne masa haka?
A'a, ba za ka burma masa ba ƙirji. A hankula za ka yi masa.
Yayi.
Wani irin rashin hankali ne haka ke danna masa ƙirji da ƙarfi?
Ya ce ma yayi.
Yanzu mara shi yanzu jikinsa ba ko ina ma yake jinsa a jikinsa.
To wannan danna ƙirji ai sai murfin ƙirjin sa ya faɗa ciki.
To yanzu ba an danna shi sosai ba ya zai ji?
Wannan rashin imani naka yayi yawa wallahi.
Ba fa kaman ki ba ne yanzu da an matsa yake ji.
Sannu, sannu. Ai dole wannan azaba a danna ƙirjin mutum ai sai murfin ƙirjin ka ya faɗa.
Duk abin da nake muku ku nan ba mu yi gwaninta ba ko?
Eh, kar ka kuma ka ƙyale, ka ƙyale, kar ka yi masa komai.
To na ban muku ku yi, ku yi, ku yi.
Ai yaya ba wai an ce ka bari ba ne, amma ai bai kamata hakan ba. Ka dinga tausayin sa.
Sannu, sannu.
Sannu baba.
Yanzu ba gashi wannan danna da aka yi ba, yanzu gashi ya je ya rage rakin da yake.
Ai rakin azaba ce ta ishe shi dole ya sa yi wannan shirin. Mara lafiya da ake son a ringa ririta shi a hankula, ana yi masa magana, ana rarrashin sa ya ci abinci ya sha magani, kuma sai ringa masa wannan azaba.
Ki bani ne kyakkyawa.
Ki bani? To bara tashi a zubo masa.
To bari in je in tsinko ganye ko?
To. Ba akwai sauran na safiya ba ne sai a zubo masa. Akwai sauran na safiya, bari a zubo ba za ka yi.
Ai ya ce mai gundumi.
Yanzu magana ta kafin a kira mai gari.
Ba, yaya ba zai mutu ba.
Sai a kira shi kamar zai masa sannu, sai a yi magana a gabansa.
Ya fa me ya zafi haka? Ya fa ce maka tsakaninsa da mai gari akwai amana. Me ya zafi har sai an kira mai gari ya zo a gabansa zai faɗa? Haba magana.
Kuma yaya ai mai gari yana da kirki ko? Ka duba yadda yake da mu mana. Sannu baba.
In wani abu bai haɗa ku da mutum ba fa shine ake gane mutum. Amma idan wani abu ya haɗa ku da mutum fa, mutum fa abin tsoro ne fa.
To kai me ya taɓa maka mai garin? Ba dai wani abu taɓa da aka da mai gari. Kuma muna fatan Allah ta shi kafaɗarsa ya je karɓi dukiyarsa da hannunsa.
To kai yanzu ma yaya ma so kake ya mutu? Ai ba zai rasu ba, da kanshi zai je amsa.
To ai alamun da yake nuna shi da kansa fa mutumin na ya ce ya fa ba zai tashi ba.
Wasan zai mutu ko wasan zai tashi, zafin ciwo ne. Sannu, sannu.
Yanzu ni so nawa na kwanta rashin lafiya na taɓa irin wannan furucin? Ba abin ni da nake gani.
Girman ku ɗaya ne kai da shi? Shi ba cikinsa ya manyanta.
To ai shi ne kin ga ya tafi kenan ko?
Ku bani ku yi min wasa wasa.
To, sannu, sannu.
To kin ji fa.
Wallahi duk zafin ciwo ne. Ko kuma me ya ce a yi masa a ce to za a yi masa. In an kawo ma ba iya ci zai ba. Ba iya ci zai yi wannan. Kuma me aka masa?
Abba, baka sha rubutun ba? Abba. Abba. Abba, baka sha rubutun ba? Yawwa, bismillahirrahmanirrahim. Ka ji daɗi haka? Na so ka sha ruwan nan, ka sha maganin nan da yau. Amma a hakan ma za a samu abin da ake so. Yau tunda ka ƙi a kira mai garin, mu yanzu ma je mu san yadda za mu yi da mai garin. Dukiya tana hannun mai gari, mai gari. Kadu suna hannun mai gari, dukiya tana hannun mai gari.
Mai gida na tun muna da jajayen sawu muke tare. Yanzu gashi na Allah ya raba mu. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Bisa aljanna taimako masa. Allah sada shi da manzon Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Dan Allah ku yi haƙuri. Allah ya ji kansa. Allah ya sa mutuwa hutu ne. Allah ya ji kansa. A'a. Allah sarki, baban su dan baba sa'i yayi. To Allah ya ji kan rai. Ki haƙuri, komai lokaci ne.
Dole ne kuka.
Haka ne.
Jajayen sawu muke tare. Mai afkuwa ta afku.
Allah sarki.
Ta raba mu. Amin. Amin. Amin.
Allah ya kyautata bayan shi.
Amin. Amin.
Wallahu kafa uku. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya ji kan rai. Ga abin sadaka. Allah ya ji kansa. Allah ya ji kansa. Allah ya ji kan rai. Da wasan tashi mu je.
Kukan da nake kenan. Kai da za ka bar gashin za a zo ana baka sadaka.
Ai, Ga wannan kuɗin je ki an so mun wake.
Na? Wake?
Abinci. Abinci.
Abinci? Ko sallama ba kai zaka tafi To abinci dai Abinci dai mun dafa mun cinye.
Na yi sallama mana, na yi sallama kuna magana.
Mun dafa shi mun cinye shi. Inda aka yi rasuwar nan ba ka kawo wani abu a gidan da za a dafa. Mu ne ni ne nake ƙoƙari fa in yi abin da za a ci ku ci.
Ya ƙoƙari ba kayan da baba ya bari ake yi ba ake sarrafawa ba. Kuma wannan ƙoƙari ne akan wani dafawar kawai shine ƙoƙari? Kawai saboda kin dafa abinci kenan kin yi ƙoƙari?
Haka ne, haka ne.
To ni wannan gadon ma wallahi raba shi za a yi. Kawai gwara a raba kowa ya dauna sa. Yawwa.
Kaga wannan gado Abba da kake dagewa cewa sai a raba sai a raba, idan kai wasa allura za ta tono garma.
Haba yaya, kai me haka yau kwana 3 da mutuwan baba amma ka fara maganan gado kamar wasu 'yan uba?
To daga mutuwar tasa zuwa yau an bani abincin da nake ci
Amma wani in yana zai tunani irin ba uban mu ɗaya wannan irin rayuwa ne muke haka nan Allah ya kuma ya gaya mata magana kake.
Kyale shi a haɗi. Wallahi in an mata daga daga kai dai baka da gadon gidan nan. Baka da gado.
Wallahi yanzu sai in je wajen mai garin ma shi kansa, tunda ai akwai abubuwan da aka bari kadara ma a hannunsa. Wallahi sai in je wajen mai gari in to da shi in zo duk abin da ya kamata a zo a yi. Tunda ai garin akwai hukuma dai ko? Ba wai kawai daga ni sai ku ne a garin ba.
Wai yayi ka manta mutane na ji ne? Mutane fa na jin mu.
Ranar da za a yi rabon gadon ba da mutanen za a yi ba? Su ma jin mana. Ai mutanen za a haɗuwa zuwa a raba.
Amma uban mu ɗaya gidan mu ɗaya kana maganan gado yau kwana 3 da rasuwan baba.
To yanzu ke ba kya goyuwa da bayana sai dai Da nake ce na yi laifi ko?
wallahi ni ba na yi. Wallahi ni ba na yi.
Wajen mai gari zan.
Ga hanya na ce, ga hanya ni dan Allah ka Halin da bakin cikin da ke damuna.
Gun mai gari. Yaya wajen mai garin kuma zaka je? Umma kira shi zai je tara mana mutane.
Je ka, je ka. Kyale shi je, ƙyale shi je.
Ko shi ya wani irin mutum ne Allah ya shi haka?
Ba dai ba shi da hankali ba, ƙyale shi je.
Baya ganin darajar kowa a rayuwar shi?
Kyale shi ke da rabu da shi, je ki so mu abin da ake.
Allah ya kyauta.
Allah ya albarka.
Amin umma.
Aisha, Abba, kun ga dai mahaifinku ya rasu ko? To dan Allah dan Annabi ku zama masu haƙuri, ku ƙara haƙuri. Ke dai na san kina da haƙuri, to ki ƙara akan wanda kike da shi. Kai kuma Abba, dan Allah ka hankalta, ka hankalta dan Allah Abba. Ka zama mai haƙuri, mai hankali, mai sanin ya kamata. Inda mahaifinku ne ya tafi ko mun daɗewa dukkan mu fa za mu je. Duk fa mai rai mamaci ne. Idan baka yi hankali a wannan mutuwan ba, yaushe za ka yi hankali ne Abba?
Ke umma ni da san duk wannan magana da kike yi akan maganar gado ne, kuma gado wallahi sai an raba shi. Wallahi Allah sai an raba gado. Ba zai yau kawai in zo kullum sai dai ku turo min dan guntun tuwo ba, in ci da rana ma wani zuwan ma in ci da rana da dare ba zan ci ba.
Abba
wallahi ba zai yi ba. Na san duk wannan abin da yake kina wani kawai ki fito ki gaya min ke ga ra'ayinki ba so ki a raba gado kuma wallahi sai an raba.
Abba menene abin duniya?
Gado ni ne da ƙarfi da gado ni ne mai ƙarfi a ciki.
To Abba menene Menene abin duniya wanda ya tara ma ya bari ya mutu ya bar shi, bare kai da zaka gada.
dole ne sai an raba gado. Ni ko ban mutu ba sai na ci.
Waye maka maganar gado anan?
Yawwa, to ai shine.
Ni ba cewa ne Abba ka zama mai hankali da nutsuwa, babu ruwana da zancen gado.
To hankali tun da na shekara 20 da wani abu, ai ina da hankali ko?
Ai gado dole ne a ba gado. Da kana da shi ba za ka furta mu waɗannan kalaman da kake ba.
Ni nauyi zan sauke wa Abba.
Wallahi kai ko yaya, Allah ya sauke halinka wallahi.
Nauyi zan sauke masa.
Allah ya sauke halinka.
Wallahi da kana da hankali ka san me kake, dan na ce maka Abba ga hanya ka bi dodar, wallahi ba za ka ɗauko wannan magana kana gaya min ba.
To yaushe ma baban ya rasu har da za a takura a maganan gado?
A ƙa'ida mutum ya rasu da an kai shi a dawo a raba gado.
Yaushe ya rasu har yau za ka yi maganan gado?
Haka ake.
Allah ya sauke.
Allah Abba ba za ka gane ba.
Ai talaka ne in ya mutu ake ɗauka wani lokaci ake ta wani kuni-kuni, amma mutum da arzikinsa da komai.
To ai shikenan.
Kuma kawai sai ya mutu a ce wai kawai shikenan, sai dai a bar wani ɓangare ku ta ci kawai, mu muna gefe kullum a ce mu ba mu da hankali akan me?
Wannan gadon fa kai ya dama Abba, ni ba akan gado nake maka magana ba, tunda baka gane ba shikenan.
Kawai a raba shi da
Za a raba, me za a yi da shi?
abin da ke hannunki ki tattara ki abin nan ɗinsa.
Ni babu wani abu a hannuna.
Kuma a'a babu.
Ni babu wani abu da yake hannuna. Nasiha ce kuma ga ta nan ne maka ita.
To zan je wajen mai gari yayi. Abubuwan da yake hannunsa ya ba ya faɗi abin da ke a gurinsa a zuwa haɗa a raba.
Wai ba sai ka bari a kwana biyu an kwana biyu ba sai ka je ba?
Ke cewa kike a kwana biyu, wani kwana biyun ke so a yi?
Amma dai ko gado na aka raba, yaya ka san cewa kai ka fi kowa gado a cikin gidan nan. To kai haƙuri ma, me abin tada hankali ne? Ni da ƴan uwarka nake uwarka, ai ni mace ce ko ban kai ka gado ba.
To kwata kwata ma mu nawa ne a cikin gidan?
Amma ka zo sai rigima kake?
Da kai ba sai ita. Da kai ba sai ita. Ni nawa ma sai na haɗa gaba ɗin tarkata a baka. Menene a ciki? Eh Abba? Menene a ciki Abba?
To duk wannan dai so ke kalallame ni ko? Ki gaya min wannan, ki gaya min baki, ki gaya min fari ko? To wallahi ba zan yarda da wannan magana duk da kuke ba. In dai akan wannan ne. Yawwa.
Allah ganar da kai.
Yawwa, saboda haka kawai ni ina wallahi ku ne zan ce Allah ya ganar da ku.
To idan ka fita ka yi aski kafin mu Allah ganar da mu ɗin. An ɗan uwana ke?
Anya yaya, anya yaya bai da hauka.
Eh to mu ma ba shi da shi dai akwai makamancin haka.
Ranka ya daɗe. Ina gajiya?
Muna lafiya.
Ya gida?
Ya ƙoƙari.
Ya aiki?
To daga ina haka, lafiya dai ko?
Wallahi lafiya lau, daga gida nake.
To ya yan uwan naka?
Ya gida? Alhamdulillah.
Ya ƙarin haƙuri.
Alhamdulillah wallahi.
Allah ya gafarta.
Amin amin.
Allah ya sa ya
Amin da Rasulullahi.
Amin.
A wasan. To kusan ce na zo akan maganar gadonmu ne na babana, tunda ka kai ne amininsa kuma kai ne mai gari a garin nan.
Haka ne.
Yawwa, saboda haka su ƴan uwana da babanmu ina ta magana akan a tsaya a raba gadon nan, suna ta nuna min cewa su wai in jira dai lokaci.
Eh. To.
To kuma bayan haka daman kuma kamun baba ya rasu ya gaya min daga cikin abubuwan da yake da shi akwai wani abu da yake hannunka.
Ni
Eh, haka ya gaya min. Dan ba ni kaɗai ya gaya ba, da babar tamu da ƙanwata muna zaune tare da su ya gaya min.
ya faɗa musu.
Eh, yawwa.
To wani abu ne a hannuna ko wani zance?
Eh to, ma'ana dai kaman abubuwan da yake da su kaman dukiyarsa,
To haka ne.
yawwa, ganin cewa kaman ko
Yanzu ita babar taka ita ta faɗa maka cewar ni akwai wani abu a hannuna ko?
a'a, wannan ai a gabana aka yi.
To
A gabana aka yi, ranka ya daɗe.
a gabanka.
Ni baban namu ni ya gaya wa, tunda ya san cewa ni ne magajinsa ko? To kaga ni dole ya kamata ni ya gaya wa ma. Su dai suna gurin suna ji aka faɗa.
Gaskiya ne, gaskiya ne,
Yawwa. To kuma saboda haka na ga ya dace daidai yanzu in zo a raba gadon, ko kuma ka ba da abin da ke hannunka, in ya so mu sai mu je mu nemi malamai a kira ka kai mai gari a raba a gabanka.
haka ne.
Yawwa, abin da ya kawo ni kenan.
To akwai tambaya da zan maka guda ɗaya.
To ina jin ka, ina ji.
Ai dai ka san masaki.
Na?
Ka san masaki ko?
Masaki?
Eh, masaki, masaki.
Eh, na san masaki.
Ka san shi ko?
Eh.
To masaki ɗan waye?
A ban gane ba.
Baka san ubansa ba.
Eh.
Ba komai. Za mu je mu zauna. Za mu zo gidan ka je gidan na zuwa.
A'a, me kake nufi da wannan magana?
To amma dai zan zo raba gadon ne kai kaɗai baka dan saboda baka da kunya ko?
Ba wai ka raba ka bani ba, ka ba mu abin da ke hannunka, ko kuma ka gaya mana ga abin da ke hannunka da kaza da kaza da kaza shine a hannunka, mu san meye a hannunka.
To shine nace da ka san uban masaki to magana tana wurinsa. Amma tunda baka sani ba za mu zo ne. Shikenan. Oh. To tsaya tukuna.
Bari mu faɗa maka. Ni mai gari.
To.
Sunana Ahmadu Ali. Ni in aka ce Ahmadu dan wa za a ce?
Dan Ali.
Dan Ali.
Eh.
To masaki fa waye ubansa?
To aini duk ban gane.
Shine ai tunda baka sani baka bari ka je zamu zo da masakin zai faɗi ubansa. Sai a raba gadon a baka. Shikenan. Je ka.
Ranka ya daɗe.
Za ka tashi ka tafi ko kuma sai dai na raina ya ɓaci. Ba na ce zan zo gidan ba.
To yaushe ne za ka zo?
Yanzu ɗin nan ina sallar la'asar sakaliya zan zo gidan.
To ina jiran ka, in fa baka je ba zan dawo.
Ka dawo.
Yawwa.
Ka dawo. Ba zan faɗa maka uban masaki ba, in ka dawo sai ka je gurin sa. Nan yaro kawai. Je ka zan. Yaro yaro. Kai ba dan muna tausayin ka ba da sai dan waƙa. Da ka isa ta mana wannan gidan da kana duniya.
Amma har yanzu mai garin bai zo ba ne?
Ai haƙuri mana, in ka haƙura ai zai shigo ne.
Cewa ifa da la'asar zai zo, yanzu gashi har ƙarfe 5 ta yi.
Amma tun da zai zo ya kai haƙuri maka.
Ko bin sa zan yi ne?
Gaggawar me kake yi? Mutum na ba yaro ba da hankalinsa.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Mai gari ne a kimtsa.
Shigo.
Masu gidan sun kimtsa?
Eh.
To. Assalamu alaikum.
Ayi ka kare. Amma alaikum salam.
To.
Sannu zuwa.
Yawwa an gaishe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na gajiya. Lafiya kalau. Lafiya. Ya aka ji da haƙuri. Mun yi rashi. Mun yi rashi. A yi min afuwa, a yi haƙuri. Wannan yaro na ku, wannan ɗana ku bai kyauta min ba. Ban so in fara magana da matar aure ba sai ta fita daga takaba.
Ai dole ce ta sa za ta riƙe matsawa ne gara a zo a yi haka.
Daga sati ɗaya sai a matsa a kan gado, babu alkunya, ba kawaici, ba tausayi, ba imani. Yaran zamani me yasa kuke haka ne dan Allah?
To ai shi mamaci in ya mutu kwana kwana a ran da ma ya mutu za a iya raba gado.
A ran ja hankalinka. Wallahi duk mutumin da aka yi mutuwa kaga ya matsa a raba gado, to wallahi shine ba zai amfani abin da aka samu ba. Shari'a haka ta ce idan aka kai mutum kabari aka dawo a zo a yi maganar gado a raba. Domin a killace abincin da ake ci ma na zaman makoki ma bai kamata a cika cikin gado ba. Duk wani abu da ake abin da ake na gida bai kamata a yi na gado ba. Kamata yi babban ɗa ko ɗan uwan uba ya ɗau nauyin al'amarin ko maƙota. Ko ba haka bane? Ko kuma mu masu gari a cikin lalitar gwamnati mu ɗauka mu yi abin da ya kamata. Haka ya dace a yi. Amma bai kamata daga yau 7 ka tada ƙayar baya ka ce sai a raba gado ba, wannan bai kyautu ba.
To ai yanzu abin da ya bari shi muke ci mai gari. Shi ake ci. Ke ma in aka raba ɗin hankalinki zai fi kwanciya.
Sha sha sha. Mai sha sha shan wani guri. Ngwana ba dai kai boko ba. Ga wannan takardar fara karantawa. Ka karanta kai kaɗai nan duk kowa ya san zancen nan.
Ni zan iya zuwa in tashi.
Kyale shi karanta fitinanne. Ye. Wallahi ki haƙuri kuma ki yafe mu. Dole ce ta sa zan yi magana da ke yau.
Allah ya yafe mana.
Ehe. Amma ban so na yi magana da ke ba har sai kin fita daga takaba. In yi so sai in zo da harshen damo.
To ai ya matsa ne.
To amma ina. Ye.
Ya matsa ne.
Wannan yaro, wannan yaro.
Wannan ban yarda da wannan rubutun ba, kai ka rubuta shi. Ban yarda da shi.
Me aka ce?
Ban yarda da wannan rubutun.
To me ka ji? Me aka ce? Ka yarda?
Ba ai ba mu san me aka ce a cikin.
Me aka ce?
Kai ka karanta me aka ce a
Me aka ce?
Ma.
Ngwana.
Ba abu ne ba bana ba.
Ngwana. Wannan. Wannan gyautan da ka gani na tsohuwarka ne mara imani irinka, mara tausayi, mara albarka irinka, wanda iyayenta suka la'ance ta, ta zo ta haife ka ta yar. A gindin kuka da aljani ne suka ɗebe ka, da shi kenan da ka zama ɗan ruwa. Sha sha sha.
Haka zance ne. Shi yasa a lokacin nake cewa ka bi a hankali, ka bi duniya a hankali.
Lokacin da tsohon ka ya zo da wannan yaro, shi ne ya ce mun.
Ita bazara da ta fara kaɗawa. To maza maza a san yadda za a yi a fara aikin.
Wannan haka yake Alhaji.
Aikin gona.
In Allah ya dafa.
Ko ba gaskiya ba?
Wannan gaskiya ne.
Kar a zauna a yi zaman lalaci.
Kwarai kuwa.
Damuna ta shuɗa A zo kuma ana kukan cewa fari ya zo bayan kuma mutane ne suka yi ganganci.
To ba abin da shugabannin suke nuna mana ba kenan, A yi noma A yi ta ana ta jiran wai gwamnati ta yi.
Madalla. Madalla. Saboda Allah.
Sai ka daure sai ka za ka samu amfani.
Madalla.
Kukan jinjiri nake ji.
Amma aina. Eh, ko fulanin nan ne? Eh?
Subhanallah.
A ina ga fulanin nan ne suke.
Gashi ga jinjiri ne gashi ana a cikin tsumma.
Jinjiri.
Wallahi mutum.
Inna lillahi wa inna Saboda me?
A Alhaji karkaje. Karkaje Alhaji.
Saboda me?
Yanzu ka ga jinjiri a gindin kuka ka sani ko iska ce ta canza kamanni ta zauna?
Kai do Allah do annabi ka manta da wannan da wannan magana da Allah.
Wa billahi wallahi Alhaji karkaje.
Do Allah ka bari.
Alhaji.
Yaya ga a cikin zani.
Ga kukan sama ina ji Alhaji karkaje.
Yo kukansa kamar yaya?
Dan girman Allah Alhaji kar ka ɗauka. Alhaji.
Allah ka bari, do Allah ka bari. Wallahu galibun ala amrihi walakinna akasaran nas la ya'lamun.
Alhaji.
Allahu akbar kabira.
Alhaji iska ce.
Ba wata iska wallahi.
Alhaji iska ce.
Yaro ne kyakkyawan yaro wallahi. Inna lillahi ka gani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Namiji ne wallahi.
Wallahi Alhaji ina ga wata mara imani ne ta zo ta aje shi a nan gurin.
Ya kuma gashi?
Allah ƙarshen ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka ga hancinsa.
Allahu akbar kabira. Wani na nema, wani kuma yana samu yana zubarwa.
Haka yake rayuwa kenan.
Wannan masifa, wannan masifa Allah ya sauƙi.
Inna
Idan ina mutunci irin wannan al'amari.
kai inna lillahi.
Ki je ki ce da Allah mi. Ki zo gindin kuka ki ajiye yaro.
A to yanzu Alhaji tunda ka tabbatar mutum ne ka riƙe maka shi.
A'a, subhanallahi.
Yanzu Alhaji da duniya ta zama ba gaskiya aka gama da jinjiri ai sai ga kamar kisa muka yi muka ɗauko jinjirin.
A'a, Allah ka da wannan magana. Kaman mu a dube mu a ce wai kisa, to kisa tun shekara aru aru sai yanzu. Kai, tunda Allah Ubangiji ya sa wannan abu ya faru, to ni na san abin da za mu yi.
Na'am. Na'am. Eh. To.
Mu je wurin mai gari.
Wajen mai gari?
Mu je gurin mai gari shi.
To shikenan kan karɓe shi Alhaji.
Allahu akbar kabira.
Sarki.
Yi. Idan ma akwai abin da za a yi sai a samu bulumboto.
To.
Aka samu bulumboto sai a dinga zuba masa madara.
A zuba masa madara yana
Ina sha yi. Inda ragowar shan ruwansa sai ga yaron ya miƙe.
amma ana sa in za a sa masa suna Alhaji baban nan za a sa masa.
Allah sarki.
Insha Allah.
Ai
Ai Alhaji ina gaya maka muna zuwa gun mai gari a yau za a naɗa masa suna baban nan.
lamarin rayuwa wannan rayuwa.
Baban nan wanda yau za a sa masa salama.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Allah ta Allah
Ranka ya daɗe.
To, na'am, sannan ku da zuwa.
Ranka ya daɗe.
Allah ta
Yawwa.
Wannan doya ce aka kama haka.
Ina fa doya ranka ya daɗe.
Menene?
A'a.
kai ba doya ba ce mutum ne.
A a a a.
Wallahi ranka ya daɗe.
Karuwa aka samu a gidanka?
Ina fa ƙaruwa, ina fa ƙaruwa ranka ya daɗe.
Mene?
Mun taho ina gindin kukan nan ta wajen gidan su ɗan yabo.
Eh,
Babban kukan nan. Za mu wuce sai ya ce kukan jariri yake ji. Mun ɗauko shi.
kun yi zance da shi.
A'a yau kuma ya za ka zance da jariri.
Ai jinjiri ne Allah shiga fita.
Haka ne.
Jariri kuma a ce an yi zance da shi.
Haka ne, haka ne.
Yalla bai ya gida.
Lafiya ƙalau. To, wace 'yar banza ce ta je ta yar wannan yarinya?
Yaya aiki? Yo wa isa ne ranka daɗe. Wa isa ne?
Kai jama'a. Ana shegantaka a ƙasar nan.
Haba, haba.
Kullum kiran da ake mana kenan birni.
A to.
A ce mu kula, mu kula, muna jin wannan shegantaka birni wato ta shigo gari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na ilaihi raji'un.
Kana dai fa za su karɓe
Ai sai dai addu'a.
A to a ai wannan na'am ya ake
A'a, ni ranka ya daɗe. A matsayinka na babba,
za a kai shi gurin 'yan sanda.
ni ba sai an kai gurin 'yan sanda ba.
To,
In dai za a dubi Allah, ni na duba Allah ina buƙatar yaron nan.
na'am, kana buƙata.
Wallahi ina buƙata a matsayinka na babba shugaba ka yarje min ni ka bani shi, ita da tayar ni ina so.
Eh, to na amince da wannan magana.
Alhamdulillah, alabashi ka iya ma iya zuwa gurin hukumar a saka rubuta.
Amma abin da nake so,
Wannan gaskiya ne.
yawwa,
Yayi.
Yawwa, madalla, madalla.
za a rubuta, amma wannan gyauto, wannan gyautan za a bani shi kuma ni na ajiye.
Eh, eh, eh.
Eh, za a bani gyautan.
A'a yau kuma ranka daɗe.
Eh,
In ma menene babu matsala.
a'a, da gyautan da ƴar rigar jikinsa a kawo ni kuma zan ajiye.
Eh, an gama ranka daɗe, an gama ranka daɗe.
A wannan mai sauƙi ne. Wannan mai
Babu komai.
Babu komai,
sauƙi ne Alhaji.
Eh, to ya kamata yanzu ya kamata mu je wurin 'yan sanda.
babu komai. Yanzun nan ida ce mu je a rubuta.
Ni ina buƙatar ranka daɗe.
To aya ba shi kenan.
Madalla.
Wannan magana ta yi.
Madalla ranka
Ita kuma wanda ta yi wannan aiki, Ubangiji Allah shirye ta.
Allah madalla ranka daɗe.
Allah shirye ta.
Amin saboda annabi Muhammad.
Eh, Allah shirye yan baya.
Amin amin.
Kai.
Amma duk Allah, amma duk Allah ranka daɗe.
Kuma mutum ne.
Yi gashi nan.
Ranka daɗe.
Sai hamma yake yi.
Allah duk annabi, abin da nake buƙata wannan abu ya zama sirri daga ni sai kai sai wannan bawan Allah. Kada ma duniya ta san cewa a'a an tsanci jariri har an tafi wata zuwa police station da wane ne. In muka je mu san wace hanya za mu bi mu raɗa wa shi wannan DPO cikin sirri, a yi abu cikin sirri kada ma kowa isa ne. Ni dai Allah na duba, ban san wacce ta ajiye wannan yaro ba, gani muka yi muka duba Allah muka ce mu ina buƙata, to ya zama sirri ranka ya daɗe.
Ai wannan ma wannan aikin Allah ne.
Madalla.
To ina zuwa. Abin da za a yi.
Yawwa.
Ni da kai ne.
Madalla.
Dan akwai wata kitimurmura.
Eh.
Kullum zance.
Madalla.
Dan raɗa ma.
Babu wani ko mai ranka ya daɗe.
To babu.
Ai ka san duniya yau ba kai ba ma an ce ka yi.
Eh. Yawwa, bare kuma kayi.
Madalla.
To kayi kenan.
To abin da nake so ranka daɗe, mu dai Allah muka duba muka ɗauki yaron nan.
Wannan aikin Allah ne.
Madalla.
Gaskiya ne.
A ai shi yaro ma irin wannan idan Allah ya sa mata ta yar. To akasarin irin wannan waɗanda suke ɗaukar sa ai jinin su koma wurin su.
Masha Allah, masha Allah.
Wannan gaskiya ne.
Zai zama abin da ke murmura.
Alhamdulillah.
Allah ya tsare. Allah ya kiyaye.
To wannan shine abin da nake buƙata ranka daɗe.
To babu komai.
Madalla
Idan kuma shari'a ta kama za a yi da ta musulunci.
Madalla.
Ta kama a yau mutum rajamu za a yi masa.
Masha Allah.
Eh, za a yi masa.
Wannan gaskiya ne ranka daɗe.
San waye.
Wannan gaskiya ne. Alhamdulillah.
To mu je.
To madalla kai daɗe. Madalla. Ga sunan bayan ka ranka daɗe.
Wato abin nan fa yayi kyau.
A, yayi.
A yayi kyau.
Dan Allah dan kada shi ɗan ya kewaye zuciya ya raya miki wani abu a cikin zuciya. Kin fahimce ni? Yawwa, kin san wannan rayuwar yau kai kana shirya abu don Allah, wani kuma ƙoƙari zai yi ga ya rusa wannan al'amari. To kar ki yadda shi ɗan Ko shi ɗazu kewaye wannan aikin Allah da mu bar abin da
Insha Allah ya maka wannan alƙawarin, kuma Allah ya bani ikon cika alƙawarin da ɗauka. Wannan ba zai taɓa gado komai daga gare ni ba, ba zai san komai ba, aka zan riƙe shi girman sa har rayuwarsa, ba zai ji wani sirri daga baki.
Abin da za a yi yanzu, takardar nan yanzu mai gari zan kai wa ita. Idan kin masa wanka da wannan zanin, kin fahimce na yi da rigar da take jikinsa, ki haɗa min ita ita ma. Kin gane ai? Yawwa, ki mun wuce bani. Yanzu wani je nemo gudun boto da za a dama masa madara. Yawwa, yawwa.
To ka je da muka yi da tsohonka. Wanda kake takama da shi ne uban naka. Ka ji ko? Uban masaki duma ne, kuma duma in yayi tsinkarsa ake ayar. Dan ubanka kai duma ne ya haife ka, dan ba mu san ubanka ba.
Yanzu umma duk dukiyar nan ta Alaji wannan kawai na gada ni.
Dama ba baban mu ba ne,
Ba babansa.
Wannan na gada.
Ba ka da gado, ba ka da gado.
Ba babansa ba ne.
Ban taɓa nuna maka
Amma nan magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Yaya.
Sha sha sha, ƙyale shi ma kai shi kabarin.
Yaya.
Kyale shi.
Umma yaya. Yaya.
Dama ai tsincaccen mage ai bata mage. Ye?
Nemo ruwa a yayyafa masa.
A yayyafa masa ina. Ku ƙyale shi in ya je kabari, in ya je zafin kabari.
Yaya.
Shegen guda.
Sai dai mai haƙuri. Duk da ike dai yana ce mana akwai alamun za ki iya samun idanunki su dawo, amma irin kuɗin da za a kashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi da kake a wani yanayi ne sai tausayin ki kama ni.
A kullum fatanmu shine Allah ya haɗa mu da mai zuciya ba mai dukiya ba.
Ni fa ban karaya ba. Ke ma bana so ki karaya, kin ji ko?
Makanta mutuwar tsaye ce. Duk wanda ya maka sanadiyan warkewa daga wannan lalura, ina ganin a duniyan nan baka da masoyin da ya wuce kamar sa.
Kamar dai yadda wannan makauniya ta yi sa'a, da Allah ya rage ta ta hanyar hana ta idanu, sai ya kawo mata mai jin kanta.
Au, ba dan Allah ma kai ba kenan. Kai ba ce ka ji ka gani.
Magana dan Allah ai dan Allah ne, amma kuma abin da ake duba shine akan ki fa na rasa aiki.
A da kenan Abdulmalik, yanzu ba na son ka.
Wai ke Rahina baki da hankali ne, me yake damun ki ne?
Kaina kalau, da raina ba za a haɗa da wanda ba na so ba.
Makanta biyu. Idan Allah ya yo ka makaho ne kai, ko baka makance a ido ba, ka makance a zuci ko a wani fannin.
Akwai wanda zaka ga kana son shi, shi kuma baya son ka. Akwai wanda kake so shi kuma baya son ka.
Ala irin timayen nan ne wanda suke yan mata ƙarya su ta yi surutu, ba su da kokobo a jikinsu.
Har na tuna kalmar da ka gaya min farkon haɗuwa na ni da kai, wai cewa zaka aure ni.
Ai ke dai ana cin ƙoriya ba a tunan cikinsa, da gaske nake ma.
Makanta biyu daga kamfanin Multipurpose Concert.
A iya gwaje-gwajen da muka mata ya nuna gaskiya ba ta iya samun gani ba.
Kullum kuna tare da ita, a ce yarinyar nan hatta kai munzalin da za ta riƙa kwana a waje.
Ke yanzu har daɗi ke ji kina murna iyayenki suna fushi da ke? Hanyar da kika ɗauko ba kwata-kwata ba da za ta bulle da ke bace.
Wai shin kai kana ganin zan yadda a mun auren dole ne?
Makanta biyu, jaruman shirin Ali Nuhu, Rabi'u Rikadawa, Fati Shu'uma, Aishatul Humaira, Asma'u Sani, Baba Karami, Shu'aibu Idris Lilisko, Sani Garba SK da dai sauran jarumai.
Dama a cikin gidan da nake? Kai ƙwaya akwai daɗi fa.
Kowa ya ga biri fa da bakin hannunsa ya gan shi, kuma sannan dumu-dumu na same ki a wannan harkar ta shaye-shaye.
Kina ganin namijin kirki ko zai aure macen da take gantali? Shi kenan ba zan tafi in wataya ba kamar sauran mutane, sai in zauna kamar akuya a gida ko?
Makanta biyu, tsara labari Buhari Isa Ɗandume, shiryawa Hamza Dogo Ɗandago, mataimakin mai ba da umarni Baban Gida Bangis.
Ah, wai kana nufin har yanzu kana nan?
Eh, tun da sake ta kiran wayarki ba ki ɗaga.
Fita na gaskiya yafi muhimmanci, ka iya dawowa gobe ko?
Gaskiya ne, mahaƙurci mawadaci.
Kai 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 kai. Ina ne nan? Kina nufin a ɗaura min aure nan gidan zan zauna?
Kirkirar labari da kuma ba da umarni Ilyasu Abdulmuminu. Makanta biyu.